A yanzu haka dai wata ƙungiyar 'yan tawaye ta su Idrisa Madaki sun ɗauki alhakin kai hari kan bututun man fetur ɗin Jamhuriyar Nijar, kamar yadda ƙungiyar 'yan tawayen ta FPL da ke fafutukar ganin an sako hamɓararren shugaban Jamhuriyar Nijar, wato Mohamed Bazoum, ta ɗauki alhakin kai harin da aka kai a kan bututun man ƙasar da ya wuce zuwa Jamhuriyar Benin. A yanzu haka dai 'yan Nijar na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu dangane da wannan batu, inda waɗansu ke ƙaryata wannan ƙungiyar, yayin da a gefe guda waɗansu kuma ke ganin bai kamata a yi wa ƙungiyar kallon lakwalakwa ba, ya kamata a tura sojoji domin su kamo su da hannu. A yanzu dai ƙungiyar, a cewar sanarwar da shugaban ƙungiyar Mahmud Salah ya fitar, harin da suka kai kan bututun mai na matsayin gargaɗi na farko ne ga gwamnatin sojin Nijar da ke ci gaba da tsare hamɓararren shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum, inda ya ƙara da cewa babban burin da suka sanya a gaba shine ganin kamfanin haƙar mai na China a ƙasar, wato WAPCO, ya dakatar da shirinsa na baiwa gwamnatin sojin Nijar rancen dala miliyan 400, inda ya ce matuƙar haƙar su bata cimma ruwa ba, babu abin da zai hana su gurgunta lamura a cibiyoyin man fetur ɗin ƙasar. Hakanan ƙungiyar ta IPL ta ɗauki alhakin harin da ya hallaka sojojin Nijar da ke aikin tsaron bututun mai, wanda shine na farko a tarihi da aka taɓa kai irinsa a ƙasar. A dai watan Ogas ɗin shekarar da ta gabata ne aka samar da ƙungiyar ta FPL bayan da sojoji suka yi wa shugaba Mohamed Bazoum juyin mulki a ranar 26 ga watan Yulin shekarar bara. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan batu. Shin kuna ganin wannan ƙungiya ta Isu Idrisa Madaki da Muhammad Salah, wadda take kirarin cewan ita ta kai hari kan bututun man fetur ɗin Jamhuriyar Nijar, shin kuna ganin za ta iya kai wannan hari, ko kuma dai suna amfani da neman suna ne kawai domin su jawo hankalin gwamnati zuwa gare su?